Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 52. Ta durƙusa tare da haɗa hannunsa tana faɗin, "Ya kaftin, ba zan iya ba, saboda akwai mutane a cikin gidan, kunya nake ji," ta furta cikin murya mai haɗe da kuka. Kallon ta yanayin sakanni sannan ya ce, "It's okay and I understand. Tunda ba za ki iya ba, ina miki ban kwana, domin da zarar na mai da ke gida zan wuce Amerika. Ba za ki ƙara gani na ba." Ta kasa cewa komai, duk da idanunta da suke fassara abin da ke zuciyarta, amma kaftin da ya haƙiƙance Jummalo ba ta ƙaunarsa ya kasa gane haka. Jin abin da ya ce mata sai ta juya kawai za ta fita don bata ga amfanin tsayawa ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Kaftin sai ya ji zuciyarsa ta yi ƙunci, wani irin tashin hankali ya taso masa, ganin da gaske ba ta ƙaunarsa, don yi tunanin rungume shi za ta yi ta sanar mishi da kar ya tafi tana ƙaunarsa. Zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa da rashin ƙaunarsa da take yi. Tunda har ta iya guduwa ƙauyensu ba tare da saninsu ba, da gasken zarabuwa za su yi, yau kansa tambayar da dai lokacin da ta ƙara shi fita daga cikin ɗakin. Wani irin hawaye mai zafi suka wanke masa fuska. Jabar ya zauna yana shafa kansa da yake jin ya ɗauki zafi tamkar tukubar tsire. Ya Allah, ya Allah, ya sanya da zuciyata da ta kamu da ƙaunarta. Ya furta tambayar yana tabbatarwa kansa dole ya koya ma kansa rashinta. Jummalo sai da ta fita, sai ta ji ta kasa tafiya. A hankali take tako har ta isa ƙofar ɗakinsa. Yana zaune ya ji ta tura ƙofar a hankali. Wani irin sanyi ya ji. Dan yi tunanin ta dawo ne ta tabbatar masa da ba za ta iya rabuwa da shi ba. Amma sai ya ga ta tsaya cikin sanyin jiki ta ce, "Ya kaftin, zan yi maka alfarmar da kake buƙata." Murmushi mai ciwo ya saki jin abin da ta ce, duk da cewar ya ji daɗi yanzu saɓanin da. Da ko sallamar rabuwa ba za ta yadda su yi ba. Hannunsa ya ware, a maimakon ta shiga sai ta tsaya kusa da shi. Ganin haka sai ya ja hannunta suka zauna a gefen gadon. "Na gode da alfarmar da kike min," ya furta tare da ɗaukar buta ya fita don ya alwala ya rama sallolin da ake bin sa. Tana zaune a gurin cikin damuwa har ya alwala ya shigo, kallonta ya gani yadda ta takura. "Kin ga inda kika kawo mu ko Safiya? Ko da a ce za mu yi ban kwanan rabuwa, bai kamata a ce a nan za mu yi ba. Don ya kamata mu sami guri mai kyau inda za mu share memories, amma babu komai, nan ma yayi tun da garinku ne, ba zan kyamace inda kika fito ba. Domin da za ki ce kin aminta da soyayyata, zan da nan da rayuwa, I will do that." Kallonsa da ta yi da sauri, bata san lokacin da dariya ya kubce mata ba, jin abin da ya faɗi. Da lokacin da ya yi a ƙauyen har fuskarsa ta nuna, amma da ya iya daɗin baki irin na ɗa namiji, yana gaya mata zai iya rayuwa da ita a nan. "Kina shakku ko Safiya? Zuciyarki tana gaya miki ba zan iya aikata ba ko?" Ta furta cikin rashin sanin abin da za ta furta ɗin. Ganin haka ya kalle ta sai kuma ya shafa cikinsa da yake ƙugi saboda yunwa. Cikin tausayi ta ɗaga idanunta da suka haɗu da nashi da ya ƙura mata idanu. "Ya kaftin, yunwa?" Da ya masa tambayar cikin rauni. "Don't worry, I will be okay," ya furta tare da miƙewa yana tunanin yadda zai iya kwana da yunwa da kuma gadon da ya rasa yadda zai kwanta. Jummalo damuwa cike da zuciyarta da tunanin abin da za ta nema masa kar ya kwana haka nan. Amma ta san ko da za ta iya ƙoƙarin neman masa wani abin ba lallai ya ci ba. Dama a ci dare bai ba, wataƙila in bai iya shan ruwan ti ba, ko biredi da ƙwai ya rufe ido ya cusa. Da na kallonsa ya cire rigarsa da ya mayar da zai sallah. Zafi sosai yake ji saboda garin ya ɗume, iska ba ta motsa. Kaftin sai ya rasa yadda zai iya kwanta. Ganin wankin hula na shirin kai shi dare, gashi kuma ya gaji sosai. Kan asabarin ya kwanta tare da rantsuwa idanunsa. Da nutsuwa ya samu jin yadda ya tunanin gadon ba haka yake ba. Amma duk da haka baya jin zai iya rantsawa har ya yi bacci. Jummalo tana kallon yadda yake ƙoƙarin ya samu ya kwanta. Tausayinsa sosai ya cika mata zuciya. Sauka ta ta ɗan ja filo da ta gani a ɗakin ta kwanta a ƙasa. Ta san cewa da kaftin ya san da cikinsa a jikinta, babu yadda za a iya bar ta ta kwanta a ƙasa. Da sauri ta tura filon don ta gwammace ta kwanta a ƙasa saboda wani irin wari da yake yi. Sun kasa bacci don kowannensu makwancin bai yi musu ba. Jummalo sai ta fi shi takura. An cikin dare wani irin zazzaɓi ya rufe ta. Kaftin na zaune da ya gwammace ya kwana yana sallah da karatun Alkur'ani da ya yi bacci. Ya ji hucinta tana kirma kamar na ruwan sanyi. Da sauri ya ajiye Alkur'ani ya ƙarasa gare ta. Taɓa jikinta ya yi da ya ji zafi sosai. "Sophie, ashe baki da lafiya?" Ya tambaya tare da ƙara taɓa wuyanta. Cikin murya kuka ta kama hannunsa da ce, "Ya kaftin, sanyi nake ji. Don Allah ka lulluɓe ni." Ta furta cikin ruwan sanyi. Ya rasa yadda zai yi, dan baya tunanin akwai abin da zai iya rufa mata. Hankalinsa ne ya tashi sosai.
"Oh my God," ya furta tare da dafe kansa ganin yadda take huci. "Sophie, you are sick and you need check up," ya furta cikin damuwa. Jin ta yi shiru tare da gara gangame sa sai ya ce mata, "Ya kamata mu fita mu nemi wanda zai treatment ɗinki." Hannunsa ta riƙe ganin da gaske yake. "Ya kaftin, ka manta a inda muke? Kai mana addu'a kawai domin da wuya a samu wanda zai kula da ni." Jikinsa na rawa ya tofa mata addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa iyalansa a duk lokacin da suke ciwo. Addu'ar ya sanya ta ɗan rage rawar sanyin da take yi. Ganin haka sai ya rage mata rigar a bayan da ta sanya, ya bar ta daga ita sai yar vest da dogon wando. Ragowar ruwan da ya alwala ya sanya ƙaramin towel nasa da ya zo da shi, shiga yana shafa mata a jiki har ta ɗan samu sauƙi. Yana zaune yana kallon ta da take sauke numfashi a jikinsa, don baki ɗaya ta haye jikinsa, sai ya gane har sai da rashin kyawun gurin kwanciya ya sanya ta kasa bacci. Wayar sai ya duba ƙarfe 3 saura kwata. Shafa fuskar ta yi a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sanya in ya tafi ta gane muhimmancinsa ta so shi. To kaftin dai yadda ya ga dare haka ya ga rana. Yana zaune aka kira sallar farko. Yana son yi sallah amma yana tunanin tashinta. Cin a fara kiran sallar asuba ya dan buga bayanta ta tashi. "Zan yi sallah, ki tashi ki sallah." Miƙewa ta yi cikin jin kunya ganin ta jawo shi, amma ta kasa bacci kuma ta hana shi ita ta yi. Anya ina da adalci a soyayya? Ta yi kanta tambayar cikin jin kunya. Kaftin miƙewa ya ɗauki buta ya kalle ta ya ce, "Ya jikin?" Kau da kanta ta yi daga kallon da yake mata. "Na warke," ta furta tare da dukar da kansa ƙasa. "Safe za mu ɗauki hanya, in mun isa Kano sai a duba ki." Bata ce komai ba, ta yi shiru. Ganin haka ya buɗe ƙofa ya fita. Jummalo tana zaune tana murmushi ganin yadda damu da ita. Kaftin mai jiji da kai yau shi ne ya biyo ta ƙauyen su kuma ba tare da ya canza mata ba. Ita ko babu abin da za ta yi sai godiya ga Allah. Miƙewa ta yi, a maimakon ta shiga cikin gidan sai kunya ya sanya ta lallaɓa ta ɗibi ruwan alwala a waje ta shiga cikin bayi. Fitowa ta yi alwala ta yi sallah. Tana zaune gari ya fara haske kaftin ya shigo. Ƙasa ta da kanta jin kunya tun kafin ya shigo ciki. Gani yadda take wani sanna kai da ya murmushi ya zauna a gefenta. "Da fatan kin tashi lafiya." Tambayar da ya mata ya sanya ta ɗago kanta. "Ina kwana?" "Lafiya lau. Please ki shirya da wuri, ina son na mai da ke Kaduna. Kamar zan je Abuja yau kafin na wuce." Wani irin buga zuciya ta tai don ta yi tunanin ya wuce ne ya sanya ya kula da ita cikin dare. Ya kalle ta ta ce, "Ya kaftin na." "It's okay Sophie, na fahimce ki, ki bar maganar. In muka koma Kaduna zan yi miki duk abin da kike so. Yanzu ki ɗauke ni ba matsayin da nake da wurin ki na yanki ba, don mun rabu babu abin da zai canza a tsakaninmu." Idanunta ne suka karuwa amma sai ta ƙoƙarin mayar da su. Zuciyarta ce take tunanin ko da ya zo inda take ya sanya yake son ya rabu da ita. Yanzu ne ya fahimci ita ba kalarsa ba ce. Wannan tunanin ya sanya ta miƙe a fusace ta fice don kunya da take ji na Inna Tsahari ne. Saboda tunanin haka bata tuna bata shige cikin gidan. Inna Tsahari tana zaune a tsakar gida tana yanka tuwon dawa a murhu ta shiga. Ganin ta sai ta kalle ta cikin mamaki. "Ke ma kin koyi rashin kunya na 'ya'yan birni ko Jummalo? Wanda in sun yi tafiya sai su shige ɗaki ɗaya da miji su kwana." Shiru ta cikin jin kunya sai kuma ta ƙarasa wurin ta. "Ina kwana? Lafiya ƙalau Jummalo. Ashe ba da izinin mijinki kika taho ba?" Nan ma babu amsa don bata san abin da za ta ce mata ba. Ganin ta shiru sai ta rufe tukunyar da maman da ta gama yankawa. "Kar ki ƙara wannan kuskuren. Sannan babu kyau tafiya ba tare da izinin miji ba, kin ji?" "To," ta ce cikin jin kunya. "Ga kwakwacin da Tsahara ta kawo miki da ya tsada. Ta ce in kin gama ki je gidan." "Ai in na tafiya zami kuma ya ce da sassafe saboda zai je wani guri." "Tafiya da wuri haka? Ai na ɗauka za ki kwana 2. Ki ga mutanen ƙauye." Can bata ce komai ba sai ta ce, "Ko da yake tafiyar kika sanya yayi babu shiri. Sai ki je ki yi wa ƙawarki sallama. Sannan da wasu daga cikin mutanen ƙauyen. Musamman ma da ƙawar kakarki ta ne." "To," ta amsa tare da miƙiya ta fita. Da sauri ta shiga gidan Sahare, ganin ta ya sanya ta saki fara'a. "Yanzu nake shirin zuwa gidan na ganki. Ko ma za mu jiya kaftin ya zo da daddare." "Wa kenan, kar da yake ce mijinki?" Sahara ta furta tambayar. Yara tsayuwa da ta ce, "Eh shi." "Wa kina nufin ya kasa jure rashin kyadarin ya biyo ki?" Ta furta tana zara ido. "Eh, guduwa fa ne dan na gwada soyayyarsa." "Inna lillahi. Jummalo, kina da hankali? Da bai san ki zai zauna da ke ne har na tsawon lokaci? Dan baki san yadda aka yi auren mu ba shi yasa kike faɗin haka." Nan dai ta kwashe komai ta gaya mata. Dariya sosai ta ce, "Kai, ki ce kun sha drama Jummalo. Ashe kin ɗana rashin ji a birni, amma mutumin nan son ki yake tsakani da Allah. Saboda da a ce baya son ki san ba zai yi shahada ya biyo ki ba." Ajiyar zuciya ta ce, "Na gane ya kaftin yana ƙaunata, amma yanzu ya ce Saki na zai yi. Kar ki sake ki wannan kuskuren rabuwa da shi, ki gaya masa dalilin ki na guduwa, sannan ki gaya masa ƙaunarsa da kike yi. Ba za ki gane ba, ya kaftin ya ƙi bari na ne magana ma. Kar ki yadda ya sake ki, dan ku za ki asarar miji. Domin Jummalo da a ce baya ƙaunar ki, ba zai kasa da zuwa da magarin cikin tsakar daren nan ba. Zan ƙoƙarta na gaya masa, ina cikin damuwa don na rikici. Daurewa zaki, mijinki ne ai. Zan wuce, na to miki da tsaraba na kaya kyauta, don kusan rabin kayan da na zo da shi kyauta zan yi. Ki ɗauki waɗanda kike so, sai ki ba wasu wanda ba kya so ɗin. Ki dai ce na ɗiba na ba wasu, amma duk kayanki na 'yan gayu babu wanda zan ce ba na so. To daidai yanda kika yi, zan tafi da fatan za ki kawo min ziyara wata rana. Insha Allahu ki rubuta min lambar ki. Ɗauko biro da takarda ta yi sannan ta rubuta mata. Jummalo sallama ta yi wa sauran mutanen gidan sannan ta fito zuwa waje ita da Tsahare da ta naɗa mayafinta za ta yi mata rakiya. Suna tafi Tsahare tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa kanta gaya masa kafin su isa, amma duk da yadda ta yi matuƙar ƙoƙarinta da ta yi niyyar hakan sai ta ji gwiwarta ta sare. Ita tunaninta kaftin ya ce su rabu ne dan ya zo ƙauyensu. Wataƙila soyayyar da yake mata saboda ya manta inda aka haife ta ne. Ana ta tunanin kenan, kuma da wannan tunanin zuciyarta take ƙara ƙarfafa mata ta ɓoye ƙaunarsa, ko da a ce soyayyarsa zai kashe ta. Tana wannan tunanin suka ƙaraso cikin gida, da duk yawancin hirar da suke yi Jummalo hankalinta ba shi a kai, sai Tsahare da take ta zuba kamar an buɗe sabuwar rediyo. Suna zuwa ƙofar gida, kaftin tsaye yana neman network, wani irin bugu zuciyarta ta yi har sai da ta daba gurin. Tsoron rabuwa da za su yi da tarin ƙaunarsa da yake na gwargwasarta suka sanya ta kasa ɗaga idanunta ta kalle shi. Tsahara da sauri ta ji hannunta ta ce, "Masha Allah, yanzu Jummalo wannan mutumin mai kama da tsada kike aure? Gaskiya rayuwa ta baki zaɓi." Ta ƙarashe maganar idanunta yana kansa kamar ta lashe shi. Ganin sun taho gurinsa da sauri ya shige cikin zauren. Idanun Jummalo suka yi raurau saboda yadda ya nuna da suka nufo shi kamar baya son ganinta. Sororo ta yi cikin jin kunya da takaici. Sahara ta tsaya cikin damuwa ganin yadda jikinta ya sanyi. Gaskiya Jummalo kin yi kuskuren zuwa ba tare da kin sanar masa ba, duk da cewa har yanzu yana son ki, amma da gaske yake rabuwa za ku yi. Hannunta ta kama tare da sakin kuka ta ce, don Allah ki gaya min ya zan yi kar ya sake ni. Mafitar kenan, ki cire duk wani girman kai da kunya ki gaya masa, domin in a da kin yi girman kai yanzu da bambanci. Rayuwar aure dole ɗai sai ya saukar da girman kai, musamman ke da kike mace. Hawaye ta share cikin damuwa da tunanin yadda za ta daure ta furta masa ƙaunar da take masa, musamman yadda ya canza mata tun da ya dawo sallah ya ci magani yana basarwa. Kwantar mata da hankali ta yi sannan suka shiga cikin gida. A cikin gidan ina Tsahare ta yi mata nasiha sosai sannan ta yi masa sallama ta fito. Kaftin yana zaune cikin damuwa domin abin duniya sun haɗu sun yi masa yawa. Ga wata uwar yunwa da ke kwakwalar cikinsa har wani rama ya yi daga jiya zuwa yau. Tashi ya yi sannan ya shirya ya fito waje ya tsaya a waje, dama ita yake jira. Ji yake kamar ya buɗe idanunsa ya gan shi a Kano, dan yunwa da ke addabar ba na wasa ba ne. Addu'a yake ya Allah ya sanya ya iso Kano kafin 11. Cikin sa'a suna zuwa gidan mai gari suka same shi yana karyawa da koko da kosai. Tarba sosai mai gari ya masa, ya sanya aka kawo mishi ti da biredi har da ƙwai aka soya. Kaftin duk yadda ya so ya ci, kar su ga kamar yana ƙyamar su ya kasa kai ruwan ti a bakinsa. Barantana ya ci ƙwai ko biredin. Dabara ce ta faɗo masa ya ce, sauri nake, zan iya tafiya da shi? A babu matsala ai, bari a sanya muku a cikin kwano. Ok Tom, na gode. Ganin mai gari ya sanya an saka a ƙaramin filas da kula da ya ciro kuɗi ya musu kyautar bajinta. Mai gari bakin sa buɗe cikin mamakin yau sanadin Jummalo da ta addabi kowa a ƙauyen ne aka bashi wannan kyautar. Sai a lokacin yake mamakin irin kyawun mijin da ta samu. Kyauta sosai ya yi wa mutanen mai gari sannan ya fito, ganin yara sun kewaye motar su ma ya yi musu alkhairin da wasu musamman ƙawayen kakata ne. Jummalo ta ji daɗi sosai ganin yadda ya zoge bakin aljihu yana ta musu kyauta. Hakan ya sanya ta ƙara jin ƙaunarsa da wani irin girmansa a cikin ranta. Lado ne dai ya fara addu'ar kar ya ƙarar da kuɗin nan. Bayan ya gama rabon kuɗin suka shiga cikin mota tare da yi musu sallama. Motarsu ta tashi ana ta ɗaga musu hannu don kusan duka mutanen ƙauyen suka tsaya don yi musu sallama. Rayuwa kenan mai canzawa da juyi na alkhairi. Wa ya taɓa tunanin Jummalo jikar kakata ne za ta kyau haka har ta shiryu ta samu miji mai kyau wanda zai zo ya mana alkhairi haka? Wata yar tsohuwa ta furta cikin zallar mamaki. Haka Allah ke juya lamarinsa a duk lokacin da ya so. Mu ma Allah ka ba yaran mu mazaje na gari. Ta furta cikin sha'awar yadda rayuwar Jummalo ta canza. Jummalo tun da suka ɗauki hanya ta kasa motsin kirki.
Gana da inda suka shiga mota motsi ta yi sai ya kalle ta. Amma yanzu hankalinsa na kan tuƙi ba tare da ya ce mata komai ba. Lado kawai yake magana da shi kaɗai, don har Jummalo da yake sanya ta ciki bata san yana magana ba. Ganin sun yi shiru kamar waɗanda suka ɗauko gawa, sai ya ƙara gyara zama ya kalli kaftin da hankalinsa yake kan tuƙi ya ce, "Sorry, mai kace?" "Cewa ne ya kamata ka karya, wallahi har yanzu kai zuru zuru. Don't worry, yana shiga garin Kano zan ci abinci." "Ok, to ita madan sai ta sha." Shiru ya ba tare da ya ce komai bai ci gaba da kallon hanya. Ganin haka Jummalo jikinta ya sanyi, ganin yanzu ya daina damuwa da rayuwarta. "Hajiya, ki karya tunda ba zai sha ba." Ta ji muryar Lado ya furta. "Na ƙoshi," ta furta murya ciki ciki. Sai a lokacin kaftin ya ɗan saci kallon ta, gani yadda ta tsuke fuska, idanun da suka kawo ruwa. Alƙawari ya ɗaukar kansa in har ba ta kawo kanta ta gaya masa irin ƙaunar da take masa ba, shi kuma zai fita daga rayuwarta. Gudu yake sosai, babu mai magana har suka shiga garin Kano. Da ma hanya da babu kyau ya sanya shi ɓata lokaci. Amma a yadda ya so su isa da tun da suna Kano. Kaftin suna isa Kano ya ƙarasa restaurant da su, abinci mai kyau da lafiya ya sa aka ajiye kowanne. Jummalo duk yunwan da take ji kasa ci tai. Sai satar kallonsa take ganin yadda ya sha kunu. Tana jin yana waya da Daɗi yana gaya musu ya shigo Kano. Gabanta ne ya buga sosai don bata san da wani irin ido za ta kalle su ba in suka isa Kaduna. Lado ya cika cikinsa sosai sannan ya musu sallama, fuskarsa cike da farin cikin wannan tafiya da suka yi. Ga uban kuɗi da kaftin ya cika masa da aljihu, ga kuma abincin da ya ci ya ƙoshi. Don ragowar sanyawa ya kai masa takeaway. Suna zaune gurin ya rage daga shi sai ita. Ga baki ɗayansu juya abincin suke duk da yunwar da suke ji. Kaftin da cikinsa ne ya murɗe har ya ji wata ulsa da bai san yana da shi ba tana son tasar masa. Don haka sai ya ture abincin, ya sanya aka kawo masa ruwan tea mai zafi don ya ɗumama cikinsa. Jummalo kuwa tsabar tsoro da firgicin halin da take ciki ne, ga kuma tunanin faɗan da za ta sha a gurin su Daɗi. Don haka ne ma bata kunna wayar ba dai har yanzu da suka iso Kano. Tana zaune tana juya abincin ta ga ya miƙe da ruwan tea da ya siya har da kofin. Da sauri ta bi bayansa kamar wasu kurame suka shiga yin tafiya. Shirin ne ya sanya shi kunna wa'azi yana saurare. A lokacin da suka shiga Kaduna sai tsoronta ya ƙaru. Tana da zara idanu suka shiga cikin gidan. Ganin mutanen gidan a tsaye sai hankalinta ya tashi sosai, kunya ya rufe ta. Kaftin fakin ya yi tare da kashe motar ya fito. Jummalo ganin haka ta buɗe motar ta fito tana raba idanu. "Yanzu abin da kika kin kyauta, Safiya?" Ta ji muryar Momi cikin fushi. Jummalo shiru tai tana zara idanu yayin da ta kasa ɗaga idanu da ta kalle su. "Gaskiya baki kyauta ba, Safiya. Dokin sanya hankalin mutane ya tashi? In kina son ya kai ki da makarin ba sai ki masa magana ba. Amma sai kawai ki gudu bayan kin san yadda hanya take babu kyau." Ta buɗe baki za ta yi magana sai kaftin ya tare ta. "Daɗi, zama da ni ne Safiya ba ta so. Don haka na yanke shawarar za mu rabu, sai ta yi karatun da take so." "Kul, na gaya maka auren ku babu saki." "Daɗi, sakin ta zan yi tunda tana buƙatar haka." "Mu shiga ciki ku huta sannan mu yi maganar," Daɗi ya ce tare da kama hannunsa suka shiga ciki. Jummalo sai ta yi tsaye cikin damuwa. Mami da suna sai ba juya suka shiga cikin gidan. Ganin yadda suka shiga duk suka ƙyale ta sai hankalin ta ya ƙara tashi sosai. Bayan su ta bi cikin rashin karsashi ta shiga cikin ɗakin su Nusaiba. Cire kayanta ta yi sannan ta shiga wanka, bayan ta fito ta sanya kaya ta fito falo. Abinci ta sanya ta koma cikin ɗakin, tunda ta yi tafiyar sai lokacin da samu ta ci abinci cikin nutsuwa. A falo kuwa duk yadda Daɗi ya rarrashi kaftin ya yi haƙuri amma ya ƙi, ya kafe kan dole sai ya sake ta. "Aliyu, Aliyu, rabuwar babu amfani." "Daɗi, Sophie tana son yin soja, don Allah ka bar ta dai saboda mata da yawa musulmai suna son yin soja. Ka dai sake tunani sosai don ba zan yadda ka sake ta ba." Shiru ya cikin damuwa sai kuma ya ce, "Daɗi, tunda baka amince ba na sake ta, don Allah ka bar ni na gwada ta na gani in tana sona. Ina son Sophie, ina fatan na rayu da ita duk da cewar ita ma kamar tana sona, amma ina son ta furta da kanta yadda zaman auren mu zai yi mutuncin mu mutunta juna mu zauna lafiya. Zan yi tafiya nan ba tare da ita ba. In har tana sona kafin na dawo dole ta bayyana mini ƙaunar da take mini. Kana ganin hakan yayi?" "Eh Daɗi, don Allah kai mini wani alfarmar." "Shikenan, yau zaka tafi Abuja ko?" "Eh Daɗi, jirgin mu zai daga." "To shikenan, Ubangiji ya kai ka lafiya." "Amin Daɗi," ya furta tare da miƙewa. Ciki ya shiga ya samu ya wanka sannan ya canza kaya. Sai a lokacin ya samu ya ci abinci sannan ya kwanta don ya huta. Bacci ya kafin na ya miƙe ya musu sallama. Ya so ya ga Jummalo kafin ya tafi. Amma kuma sai ya ga gara ya daure har zuwa lokacin da zai mallaki zuciyarta. A ranar ya bar Abuja. Jummalo bata farka bacci da take yi ba har zuwa yamma. Abinci ta ƙara ci sannan ta dawo daidai saboda kunyar mutanen gidan da take. Kasa fitowa ɗakin ta yadda suke ta hira har sai da ta yi sallar magariba.
Tana ƙoƙarin shiga kicin ta ɗauko ruwa ta zo za ta wuce ne falo, sai ta ji Momi tana waya da kaftin. Da sauri ta maƙe a bayan ƙofar kicin. Ji Momi ne masa fatan isa lafiya, sai hankalinta ya tashi sosai. Ashe ya kaftin zai iya rabuwa da ni? Ta furta cikin tashin hankali. Sai kuma hawaye ya wanke mata fuska. Kasa ɗaukar ruwan ta yi ta goma cikin ɗaki, tana shiga ta rushe da kuka sosai.
Na shiga uku. In ya kaftin ya sake ni ba zan iya rayuwa ba, mutuwa zan yi.
Ta furta cikin tsananin kuka. Sai da ta ji ya tafi, sai kuma ta ji ta tamkar za ta yi hauka. Dan ba ta yi tunanin zai iya tafiya ya bar tan ba. Kwanciya ta yi jikinta mace tare da jin wani zazzaɓi mai zafi yana son ya dirar mata. Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Sai ta shafa cikinta tana jin ba za ta iya rabuwa da shi ba. Wayarta ta janyo a cikin jaka da tun da suka dawo bata bi ta kanta ba. Kunna ta yanan ta ga sakonnin anti da kaftin. Har da su Nasifa da suke ta kiran wayarta bata shiga ba. Ba tare ta duba ba, sai ta duba lambar wayar kaftin ɗin har ta kira kafin ta fara ringin. Wata zuciya ta bata shawarar kar ta kira. Sauri ta katse wayar tare da miƙewa. Yanzu in kika kira shi me zaki ce masa? Bayan kin yi wasa da damar ki tun kina ganin sa kin kasa gaya masa ƙaunar da kike masa? Zuciya ta yi mata tambayar cikin takaici. Da sauri ta mayar da wayar ta koma ta kwanta cikin damuwa. Gara miƙewa ta ta ɗauko wayar. Umaima ta kira wacce ta mata wayar da sauri tana faɗin, "Safiya, ina kika shiga kika saka bawan Allah cikin damuwa? Kin san tashin hankalin da ya shiga a lokacin?" A maimakon ta amsa mata sai kawai ta fashe da kuka. Jin kukan ya ƙara tayar mata da hankali. "Lafiya, mai ya faru?" Ta yi tambayar cikin damuwa.
Umaima, na cuci kaina, na kasa sanarwa ya kaftin ina son sa, gashi ya tafi ban gaya masa ba.
Tsaki ta ja mai ƙarfi cikin takaici. "Ai ni wallahi kin bani mamaki, wautar ki na gani da kika tafi ba tare da izinin sa ba. Tun ranar da zai bi ki, na ji yana gaya wa baby in ya dawo da ke ba zai tafi yadda ke ba tunda ba kya ƙaunar sa."
Wallahi ina son sa, ina burin na rayu da mijina kuma uban ɗana.
Wani wawan tsaki ta ƙara saki. "Au, ashe kin san kina da ciki, kika kasa sanar mishi da kina ƙaunar sa?"
Ban sani ba sai da na je da makaran na gane.
To ai kin huta, tunda kin kori uban ɗan har ya zuciya ya haƙura da ke. Kin ga zawarci ya kama ki, sai ki goyi cikin ki, ki gama ki zama shayarwa, sannan ki samu wani mijin ki aure. Da takaici ya kama ta jin abin da ta ce, sai kawai ta kashe wayar tare da jifa da ita cikin takaici. To masu sauraro, bara mu tsaya nan, mu ma dai cikin takaicin wannan halin da Jummalo ta saka mu, domin kuwa ta yi ɓatan bakatanta. Sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya masu sauraro. Issalam, mun gode.